Ya ’yan uwa, mu tuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, daga nan studio na Wisal Hausa TV ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Jama'a masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a wancan zaman mun yi magana ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta'amuli da wa'inda ba wanda ba musulmi ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana yadda za mu yi mu'amala da wa'inda ba musulmi ba, ba mutum ba musulmi ba, kafin a fara yaƙi, kafin a fara wato jihadi fi sabilillahi. A farko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta mana a tattauna ne. An tattauna, mu nuna musu yanayin aƙidanmu, mu nuna musu yanayin abin da muka yi imani da shi, ko mu nuna musu cewa wa'innan abubuwan za mu iya haɗuwa da su a kan wa'innan abubuwan. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa mu kira wa'inda ba musulmi ba, mu kira wa'inda aka aiko musu da littafi, su ne Yahudu da Nasara, zuwa ga wa'innan abubuwan. Za mu iya haɗuwa da su akan wa'innan idan sun yi imani da wa'innan abubuwan da aka zana, cewa sun yi imani da Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da wani wurin bauta ba, ba za su ɗauki, wato ba za su riƙi iyayen giji wa'inda ba Allah ba, za su bi annabawan Allah gaba ɗaya. To ai shi kenan, wannan dama shine musulunci. Idan an kasa fahimtar juna har abin ya kai zuwa yaƙi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a wurin yaƙin yana da rahama, yana da tausayi. An karɓo hadithi daga Safwan ibn Asal radiyallahu anhu arda, yana cewa ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sariya. Yace annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya aike mu wato a cikin wata sariya, ya tura mu wata sariya, wata tawaga ta mayaka. Da ya tura wannan tawaga ta mayaka, kafin su tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wasiya. Ta wannan wasiyan ne zaka hararo irin tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce siru bismillah, ku yi tafiya da sunan Allah, ku ɗunguma ku kama hanya da sunan Allah, wa fi sabilillah, kuma akan tafarkin Allah, qatilu man kafara billah, ku yaƙi wanda ya kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala, wala tumathilu.
Idan kun tashi yaƙi, kar ku yi musla. Musla ita ce abin da ake ce ma kamar kisan gila, wato in an tashi kisa, wato a yi kisan mummuke, a yanke hancin mutum, a ƙwaƙule idon shi, a yanke kunnen shi, a yanke bakin shi, a farka cikin shi, a ciro hantan shi, a yi wancan, a yi wancan. Duk wannan Annabi sallama ya hana. In ma kisan za a yi, to a yi kisa na fat ɗaya, kisa lokaci ɗaya, kar a azabtar da wanda za a kashe. Wala taghdiru, kuma kai ku yi gadar, kar ku ci amana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan kun ƙulla alƙawarin amana, hatta da mayaƙa, idan kun ƙulla alƙawarin zaman lafiya, ko kar a taɓa kaza ko kar a taɓa wani, to kar ku karya wannan alƙawarin, kar ku ci amana. Wala taghlu, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi gululi. Wala taghallu, kar ku yi gululi. Gululi shine fince, a finciki wani abu daga cikin dukiyar abin nan yaƙi, dukiyar ganima, abin da aka samu a wurin kafirai a matsayin ganima, wani ya ɗan yi fince ya ɓoye. Annabi sallallahu alaihi ya hana. Wala taqtulu walidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kun tashi yaƙi, kar ku kashe ƙananan yara, kar ku kashe ƙananan yara. An karɓo hadisi daga Anas ibn Malikin radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an tusbar al-baha'im. Annabi sallallahu alaihi ya hana a kimshi dabbobi, a tsare su, a yi ta musu azaba sai sun mutu. Hadisin Jabir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an yuqtala shay min ad-dawab sabran, ko a kinshi abu, a riƙe shi, a dabaibaye shi, a yi ta mishi kisan mummuke sai ya mutu, a yi ta azabtar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abin, mutum ne ko dabba ce ko menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. In za a yi kisa, a yi kisa kai gaba ɗaya kuma lokaci ɗaya. An karɓi hadisi daga Hanzalatul Katib, yana cewa ka zauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun tafi yaƙi tare da Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Famararna ala imra'atin maktula, muna tafiya sai muka shige muka ga wata mata an kashe ta. Qad ijtama'a an-nasu alaiha, mutane sun cincirundu a kanta, sun taru. Lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, fa afraju lahu, sai suka buɗa mishi ga gawan wannan mata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma hadi tuqatil fi man yuqatil, wannan ai bata kasance mai yaƙi cikin masu yaƙi ba, me zai sa a kashe ta? Me zai sa a kashe ta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a kashe yara a wurin yaƙi, ya hana a kashe tsofaffi a wurin yaƙi, ya hana a kashe mata a wurin yaƙi. Sai dai macen da take yaƙan maza, ita ba laifi a yaƙe ta, ba laifi a kashe ta. Amma mace kawai tana cikin tawagan yaƙi, ko an shiga gidajensu a yi ta kashe su, Annabi sallallahu alaihi ya hana, ba a yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani mutum ya ce in taliq ila Khalid ibn al-Walid, ka tafi wurin kwamandan yaƙin Khalid ibn al-Walid, fa qul lahu, ka ce masa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amuruka ya ƙul, yana maka umarni, yana cewa la taqtulanna dhurriyatan wala asifan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum zuwa Khalid ibn al-Walid, shine kwamandan yaƙi, ya ce ka ce masa Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana maka umarni, yana cewa kada ka saki ka kashe yara, su ne zurriya, kar ka kashe yara, wala asifan, ko ɗan ƙwadugo, ko ɗan ƙwadugo yana cikinsu yana musu aiki, yaƙi ya zo a taɓa shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi da Al-Imam Hakim, kuma hadisi ne ingantacce. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ala La taqtulu dhurriya, ya ce ku saurara, kada ku kasan, kar ku kashe ƙananan yara, kar ku kashe yara. Ala la taqtulu dhurriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya maimaita wannan sau biyu. A wurin yaƙi ku daina kashe yara, a wurin yaƙi ku daina kashe yara. Kullu nasamatin tuladu al fitra. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kowata rai, kowata nasama ana haihuwanta ne akan musulunci. Kowata rai da ka gani ana haihuwanta ne a musulunci. Saboda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaƙi, wa'innan mutanen da suka tafi yaƙi wurinsu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kashe ƙananan yara da yawa. Sun kashe ƙananan yara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu qaumin jawazahumul qatl al-yawm hatta qatalu dhurriya. Me ya samu wa'insu mutane kisan har ya zarce musu, har sun faɗa ma ƙananan yara suna kashewa? Sai wasu daga cikin sahabbai sai suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, innahum auladul mushrikin. Ya annabin Allah, ai wa'innan yara da aka kashe ai yaran kafirai ne, yaran arna ne, kawai a haɗa da su a kashe su, yaran arna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala la taqtulu dhurriya, ala la taqtulu dhurriya, kullu nasamatin tulad al fitra fa abawaha yuhawidaniha wa yunassiraniha. Kar ku kashe ƙananan yara, kar ku kashe ƙananan yara, kar ku kashe ƙananan yara. Duk wata rai da kake gani ana haihuwanta ne a cikin musulunci. Iyayensu ne suke mai da su Yahudawa ko Nasara. Amma yaro ana haihuwan shi ne akan addini, addinin gaskiya. Yana shirye da karɓi addinin gaskiya, sai ya girma ne sai iyayen shi su nuna mishi ko hanyar Yahudanci ko hanyar Kiristanci ko hanyar Majusanci ko bautan gumaka. Amma kafin nan akan musulunci yake. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa bai halatta a kashe su ba. An karɓo hadisi daga Yahya bin Sa'id yana cewa anna Abubakar ne Siddiq ba'atha juyushan ila Sham, cewa Abubakar as-Siddiq khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa'insu sojoji zuwa ƙasar Sham. Fakharaja yamshi ma'a Zaid ibn Abi Sufyan. Sai Sayyidina Abubakar ya fito yana tafiya tare da Zaid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya ibn Abi Sufyan. Sayyidina Abubakar ya fito yana tafiya tare da Yazid ibn Abi Sufyan dan uwan Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya ibn Abi Sufyan yana da dan uwa Yazid, yana da ɗa Yazid. To dan uwan shi Yazid sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kana amir rab'in min tilka al-arba. Shi Yazid ibn Abi Sufyan yana ɗaya daga cikin wato jagororin wa'innan rundunoni da aka tura. Annabi sallallahu alaihi sai na Abubakar yake ce ma Yazid ibn Abi Sufyan, yana mishi wasiya da irin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka satajidu qauman za'amu annahum habasu anfusahum lillah. Zaka tafi ƙasar Sham, zaka samu wa'insu mutane suna riya cewa su sun tsare kansu ne kawai saboda Allah, sun katange kansu saboda Allah, suna bauta a wuri ɗaya. Su ne irin manya-manyan wato ruhban, wato wa'inda masu ibada na cikin Nasara, wanda suke bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin malaman Kiristoci na da, wanda ba sa fita, sun katange kansu kawai, wai sun katange kansu saboda Allah. Akan addinin ƙarya suke, akan kuskure suke, amma tunda suna riya cewa sun katange kansu ne saboda Allah, fadharhum ma za'amu annahum habasu anfusahum lillah. Sai na Abubakar ya ce to ka rabi da shi, ka rabu da su da abin da suka riya, kar ka faɗa musu ka ce za ka kashe su. Sun riya cewa sun katange kansu saboda Allah, to ka rabi da su, ka bar su a haka cewa sun katange kansu saboda Allah ne, duk da akan addinin ƙarya suke, ka rabi da su. Kar ka ce za ka faɗa musu da kisa ko ka ƙona wurarensu ko wuraren ibadansu, ka rabu da su, in ji Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar kuma tabbas Ya koyi wa'innan halayen ne, ya koyi irin wannan sauƙin da tausayin ne daga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wa ausahu qailan, sai na Abubakar ya ci gaba da Yazid ibn Abi Sufyan wasiya, yana cewa inni musika bi ashir, lallai ni ina maka wasiya da abubuwa 10. Idan ka tafi yaƙi, la taqtulanna mar'atan, kar ka taɓa mace ka ce za ka kashe ta a wurin yaƙi, kar ka kashe ta in dai ba yaƙi take ba, tana yaƙan maza, kar ka kashe ta. Wala sabiyan, kar ka kashe ƙaramin yaro a wurin yaƙi, balle ka ce 'ya'yan arna ne duk a haɗa a hallaka su a kashe su, an hana. Wala kabiran hariman, ko tsoho babba, tsoho ya tsufa ka ce za ka kashe shi, sai na Abubakar ya hana shi. Ya ce wala taqta'anna shajaran muthmira. To tausayi irin na tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya gadar masa habban shi da irin wannan tausayi, musamman manya-manyan sabon shi irin sai na Abubakar, ya zarce wannan tausayin, ya zarce 'ya'yan adam ma, kai har wannan tausayin ya haura zuwa ga itatuwa da abubuwan da ma ba su da rai, ba sa numfashi. Ya ce wala taqta anna shajaran muthmira, kar ka yanki, kar ka sare duk wata itaciya da take da ɗan ice. Itaciya tana da 'ya'yan itatuwa na ci, ka samu ka sare ta, Annabi sallallahu ya hana. Wala takhribanna amiran, ya ce sa'an nan kuma kar ka samu wuri a gine ka rusa shi, ka baje shi, ka haɗa shi da ƙasa, kar ka yi haka. Wala ta'qiranna shatan, sai na Abubakar ya ci gaba da ce ma Yazid ibn Abi Sufyan, kar ka samu akuya ko tinkiya ka fasa cikinta, ka yanka cikinta kawai din kai barna, kar kai haka. Ka ce tun da dukiya ce ta kafirai, awaki ne ko tumakin kafirai, bari kawai mu yayyanka su ko mu faffasa cikinsu mu hallaka su, kar kai haka. Ya ce wala ba'iran, kuma kar kai ma wato ba'ir, wato kar kai ma wato raƙumi haka, kar ka hallaka raƙumi haka nan kunun illa lima akala, kar ka taɓi akuya ko tinkiya, kar ka taɓi raƙumi illa lima akala, sai dai in za ka ci to za ka iya yankawa domin ka ci. Wala tahriqanna nakhlan, kar ka je ka samu gonan dabino ka ƙone gonan, kar ka yi haka. Sai na Abubakar ya hana shi. A wata riwaya ce wala tahriqanna nahlan, kar ka je ka samu wato gona da akwai ƙudajen zuma ka ƙona su, kar ka yi haka. Wala tufarriqannahu, kuma kar ka same su suna ƙunshi a wuri ɗaya ka je ka watsa su ka tashe su. Wala tughriqannahu, balle ka je ka nutsar da su a cikin ruwa, kar ka yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana duk wannan shiryan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar yake gaya ma Yazid ibn Abi Sufyan wala taghlul, sannan ya ce mishi kada kai finci, kada kai gululi a wurin ganima. Wala tajbun, sa'annan kuma kada ka razana balle ka zama matsoraci. Kaga wasu yoyin da sayyidina Abubakar ya yi ma wannan sahabin Yazid ibn Abi Sufyan kafin ya tura shi wato ƙasan Sham domin yaƙi. Kaga duk wa'innan abubuwan da Sayyidina Abubakar ya lissafo duka suna nuna rahama ne da tausayi ga 'ya'yan adam, ga itatuwa, ga dabbobi gaba ɗaya, domin ya nuna maka duka wa'innan abubuwan sun koye su ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma su ne halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Jama'a masu kallon mu, an mun ishara cewa in tafi hutun rabin lokaci, zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara dawowa da mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. A dakace mu.